Aka ce ya je ya kai musu duk saƙon da ya ɗauka. Shi yasa aka ɗarma shi ga makami mai linzami, inda za a halba makamin har zuwa haramtaccen ƙasar Isra'ila bayan kama ɗan leƙen asiri da ƙasar Iran ɗin ta yi a yau nan. Kamar da kuke gani, wannan ɗarmi da aka mishi, za a halba wannan makami har zuwa haramtaccen ƙasar Isra'ila domin ya je ya kai saƙon da ya ɗauka. Lallai da aka ɗarma shi haka zai je ya kai saƙon da ya ɗauka. Zai je ya kai saƙon da ma'ana saƙon da ya ɗauka domin ya je ya kai ma Isra'ila.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwana na group Tusful Nijar, barkanmu da wannan lokaci. Alhamdulillahi, Isra'ila ini na huɗu na fara wannan yaƙi, ko mu ce ini na uku da Iran ta fara maida musu martani, sun fara kidan hasara, inda sun kai hasara na miliyar 1, 'yan miliyar na sikil. Shikil shine kuɗin Isra'ila, kuɗi ne masu ƙarfi. Kuɗi ne masu ƙarfi, ba kaman irin miliyar na sefa bana ba, kuɗi ne masu ɗimbin yawa. Lallai sun wannan hasara a hare-hare da an ka kai musu ciki waɗannan 'yan kwanuka. Alhamdulillahi, shi yasa kullum mutum ya kiyaye abin da yake yi. In kake kullum baka bari a zamna lafiya, to wata rana kai ma sai ka tsokano abin da fi ƙarfinka. To shine abin da yake faruwa.
Assalamu alaikum Tusfurle Nijar. An ce an ƙara kama wani ɗan leƙen asirin ƙasar Isra'ila a cikin ƙasar Iran aka kama shi. Inda aka ɗauki matakin ɗarma shi ga makami mai linzami inda za a aika shi har cikin Isra'ila. Lalle an ce an sake kama wani ɗan leƙen asirin ƙasar Iran, ƙasa haramtaccen ƙasar Isra'ila, inda mahukuntan Iran suka kama shi. Yanzu shi kuma an ɗauki matakin ƙulle shi na ɗarma shi ga makami mai linzami domin aika shi can inda ya hito, can zuwa Isra'ila. Yanda kuka ga aka ɗarma shi haka, haka za a tada makamin mai linzami domin zuwa haramtaccen ƙasar Isra'ila. Kaga wani hukunci kuma, ikon Allah. Iran manya.